Aisha Humaira ta haɗu da wani tashin hankali. Yaya zancen hukuncin da aka yanke wa Abdul Jabbar? Jarumar Kannywood Aisha Humaira ta haɗu da wani ibtila'i wanda ya hana ta sakat, ya hana ta walwala a rayuwa. Kuma ta faɗa wannan al'amari ne a sanadin taimako, wato daga taimako ta shiga wannan matsala. Idan za ku iya tunawa akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla, a kwanakin baya mun kawo muku wannan labarin na wani yaro ko kuma matashi da ya taso tun daga jihar Bauchi ya zo jihar Kano, wanda a cewarsa ya zo Kano ɗin ne ba don komai ba kuma ba don kowa ba sai don jaruma Aisha Humaira. Bayan zuwan nasa ya rasa inda zai haɗu da Aisha Humaira, don haka ya ɗauki wasu 'yan kwanaki yana kwana akan titi da duk inda ya samu, idan kuma ya ji yunwa sai ya fita bara ya nemi abinci. A haka a haka har Allah ya haɗa shi da fitaccen mai wallafe-wallafe a shafin Facebook, wato Bashir Abdullahi Elbash, mamallakin shafin Dokin Ƙarfe TV, inda ya ɗauki bidiyon yaron ya wallafa shi akan shafukansa na sadarwa, wanda a cikin bidiyon yaron ya bayyana komai da komai cewa ya zo Kano ne daga jihar Bauchi gurin Aisha Humaira, sannan yaron ya faɗi irin halin da yake ciki da wahalar da yake sha a lokacin, wato na rashin gurin kwana da kuma abincin da zai ci. Bayan Elbash ya wallafa bidiyon akan shafukansa na sadarwa, sai mutane suka ga bidiyon, inda aka yi ta kiran Aisha Humaira domin a sanar da ita halin da ake ciki, wanda daga ƙarshe Aisha Humaira ta ga wannan bidiyon, wanda nan da nan ta sa aka nemo mata yaron, ta yi masa goma ta arziki, ta kuma ɗora shi akan hanya inda zai koma garinsu jihar Bauchi. To yanzu dai bari ku ji daga bakin Aisha Humaira dangane da halin da ta shiga akan taimakon wannan yaron wanda ya zo gurinta daga jihar Bauchi.
To ni dai gaskiya na yi wani taimako wanda ya zo ya zama min alaƙaƙai, ya zama min ƙarfin ƙafa, na rasa yanda zan yi da shi. Na yi ta ƙoƙarin dai in ga cewar abin ya tsaya a inda ya kamata ya tsaya, to abin kuma ya ƙi yiwuwa. Ina ga dole sai na fito na yi magana ko Allah zai sa in samu taimakon wasu mutane daga cikinmu. Kwanakin baya kamar sati 2 da ya wuce, akwai wani yaro da aka yi ta saka hoton shi aka ce ya zo daga Bauchi saboda ni ya daɗe bai ganni ba, har ya zo ya kwanta ya fara rashin lafiya. Mutane suka tsince shi a wajen Alhamsatowa a nan Zurot, aka ɗauke shi aka yi shi asibiti. Da na ji labari na sa aka bincika inda yaron yake, ranar ma na daga tafiya. Amma ina daga tafiya ban tsaya a ko ina ba sai inda yaron yake. Lokacin an duba shi daga asibiti aka ɗan ba shi dai ɗan taimakon gaggawa da ya kamata ya ɗan warware, sai aka dawo da shi wajen 'yan sanda na nan Kwalli ne ko? Kwalli ina ga sunan police station ɗin, Kwalli division. Na zo nan na gan shi, muka zauna muka ci abinci tare muka yi, yana gani na ma ko da na zo na samu da ya warware, alhamdulillah. Aka yi wannan ya wuce. Da washe gari zan sa a mai da shi, sai aka yi shawara akan kwara a kirawo magabatan shi, tunda sanda aka yi postin ɗin abin shi an samu wani makwabcinsu da ya kira waya ya ce ya san shi. Muka roƙe shi alfarma akan ya haɗa mu da mahaifiyar yaron. Aka dai magana da ita, washe gari da safe shi makwabcin nasu da mahaifiyar yaron suka taho tare. Suka zo har Kano aka ba su yaro su tafi da shi. Da aka ba su yaro su tafi da shi, to dai a yanda suka faɗa, na kashe kuɗi da yawa akan yaron nan. Dan a daren irin na sa an kai su masauki, duk dai abin da ya kamata a musu an musu. Nace su to su tafi da yaro, dan na tambaye shi yana zuwa makaranta, ya ce mun baya zuwa. Nace mishi in na saka shi zai rinka zuwa, ya ce mun yana ce to in Allah yadda ni na yi alkawari zan ɗauki nauyin karatunsa. Mahaifiyar shi kuma sakamakon na ga tana da ƙaramin ƙarfi, ce insha Allah rabbi zan nema dan wani abu in bata domin ta fara sana'a ta ci gaba da kula da ɗanta. Akan haka aka rabu. Da suka tafi tasha dai a yanda aka faɗa min, tun a tasha suka nemi yaron nan suka rasa. Da suka neme shi suka rasa, suka ga sun ci gaba da ɓata kansu lokaci, sai suka kama hanya suka tafi suka bar yaro dai ba su tafi da shi ba. To a daren sai na ji labari an ce min an ƙara ganin yaro, tunda area Zuro ne akwai mutane da yawa da suka sani, kuma da yawa sun san labarin cewar yaron nan waje na yazo. Aka neme ni aka ce min ga yaro nan an gan shi a Zuro ya dawo. Na ce to akwai wani bawan Allah da muke da kyakkyawar alaka da shi a cikin mutanenmu, sai shi ne ma kira ne ce jaji ya gashi gashi ga wannan. Nace mishi to wani taimako zaka iya min akan shi? Ya ce min in babu damuwa zai iya tafiya min da shi gidan shi ya je ya kwana. Magidanci ne, ɗauke shi ya tafi da shi gidan shi ya je ya kwana. Na ce mishi to washe gari da safe dan Allah ta bai tashi da wuri ya je ya kai shi ya danka shi a hannun iyayensa. Tun a daren ma na sa ya kira wannan makwabcin nasu da suka zo su tafi da shi da mamansa a waya. Muka yi magana mu uku conference call da wanda ainihin ya fara tsintar share saka shi a media.
Duk dai muka yi conference call akan me yasa suka iya tafiya har suka bar yaro, ya kamata tun a ranar su faɗa, bai kamata dai su tabba suka ɗauki mistake ɗin da yake ɓangaren su na barin shi da suka yi tun farko. Na ce to in Allah ya da gobe da safe wannan bawan Allah zan saka shi zai damu ku da yaron ku har gida. Daga garin Bauchi ya zo. Na tashe shi da sassafe kama hanya ya tafi da shi Bauchi. Yaron ya ce ba shi da waya, mahaifiyar shi ba ta da waya. Na siya wayoyi guda biyu, na ɗauki abin da zan ɗauka na ba da, na ce aje a kai musu. Ya zauna a gaban maman shi, Allah ya da za mu rinƙa yin waya da shi. Aka yi wannan ya dawo. Bayan ya dawo da kwana 2, yaro ya ƙara hawa mota ya dawo. Yaro da ya dawo, aka sake ce mu an ga yaro, aka kira, na ce kai me ya faru, ba na sa a mai da kai gida ba? Aka haɗa da shi a waya wanda suka ce mun sun gaishe ɗin. Eh wallahi ya dawo ne sakamakon ya dai faɗi ƙaryan shi da gaskiya, ka san sha'anin yaro. Kuɗin da aka bashi an ƙwace, wa ya mutu ya tashi, dai faɗi ƙarya da gaskiya. Na ce to shikenan. Muka sake magana da wanda ya mai da shi da farko. Sai muka ɗauki shawarar ƙwara a ɗauke shi a kai shi Hisba. Duk ina da videos ɗin da hotunan duk abubuwan da suka faru. A ƙarshen bidiyon na gaba ki ɗaya zan ɗora muku. A ƙwara a je a yi reporting a wajen Hisba, gashi gashi yaro ya zo saboda ni na sa mamashi su zo su tafi da shi, ya zille daga hannunsu, na sa an mai da shi so ɗaya ya ƙara da na sa a mai da shi na biyu. To ya kamata a yi reporting a wajen Hisba da duk dai inda ya kamata kafin a sake koma. Aka ɗauke shi aka kai shi Hisba, ranar da a Hisba ya kwana, rana na biyun kenan. Ya kwana a Hisba, suka yi rubutu, aka yi takarda, ma'aikatan Hisba suka wakilta mutum guda ɗaya akan aje a kai yaro gaban iyayen shi. Aka kai shi, aka samu baban shi da maman shi da mai anguwa ne ko mai gari ne, aka dai sami dattawa dai wanda suka kamata a ce an sanar musu. Aka ce to gashi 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 nan yaron ku yana zuwa wajen wannan baiwar Allah, ta ce ita a maido da yaro ya zauna a gaban ku da sauransu. Aka dai magana da za a aka yi rubutu komai da komai, idan yaro ya ƙara dawowa ba waje na ya zo ba. To yanzu dai in taƙaice muku labari a yau ɗin nan, yau 1 ga watan da nake wannan bidiyo, ga yaro na an daɗa kira na an ce min ya dawo. Sai ya tsiri wani abu, yaron nan acting yake yi. Ran da ma za a mai da shi dama na farko, ran da na sa wannan wakilin na ya mai da shi, tun a tasha yake ta bori, ya ce shi babu inda zai tafi, shi a Kano zai zauna, kuma a Kano ma shi a wajena zai zauna. Ina zan iya? Wallahi ba zan iya ba. Ban san yaron nan ba, ban san daga inda ya tafi ba. Taimako na yi domin Allah, babu dalilin da zai sa a ce dole sai na zauna da yaro. Ni ma ba zama nake waje ɗaya ba, sana'a ta yau ina nan ina can, ba na zama waje ɗaya ba, zan ma iya riƙe shi ba. Allah ya gani ba zan ɗora maka kaina abin da Allah bai ɗora min ba. To yanzu haka magana da nake muku yanzu a daren an ƙara ce ma in ga yaro. Yana can yana kwance a wani waje, an mai mun bidiyo an tura min, shi ma bidiyon zan ɗora muku. Yana can yana tabori yana birgima, wai yaron nan sai ta da aljanun ƙarya yayi ta rashin mutunci kawai saboda a ce da gaske ne, shi babu inda zai zauna a Kano sai a wajena. To taimakon da Allah ya mun tun farko dama ba a ma danganta shi ma da inda nake ba. Duk abin da za a yi sai aka yi shi akan hanya. Wannan mutumin da ya je ya kwana a gida ya ƙara koma gidansa, shine ran da ya kai shi Hisba kenan. An dai yi komai a rubuce, an yi komai da wajewa. To ni dai yanzu ban sani ba, ban san su waye za su iya taimaka ma akan wannan kes din ba. Ni dai dan girman Allah a raba ni da yaron nan, a raba ni da shi. Taimako ne na niyyar dan Allah. Duka sau hudun nan da aka yi ta zirga-zirga, zuwan farkon da suka yi tun daga can ma da za su zo ni na ba da kuɗin motar su suka zo, na ba da na koma ya gudu, na ƙara ba da aka mai da shi, na ƙara ba da aka sake mai da shi, yanzu ya ƙara dawowa. Duka ba ƙaramin kuɗi nake kashewa ba wallahi, duk saboda in ga ya kwantar da hankalin shi ya zo na masa taimakon da na niyyar yi dan Allah. To abin ya gagara. Allah ya gani ba zan iya ba, na yi iyayi na. Duk wanda ya ƙara ganin yaron nan ba ni da alaka da shi, na bi duk hanyar da zan bi domin yaro ya zauna a wajen iyayensa, bai zauna ba. Ni dai abin ya fi ƙarfi na gaskiya. Dan Allah dan Annabi, walau ƴan uwan shi daga Bauchi ku yi ƙoƙari ku raba ni da shi, walau hukumomin da suke Kano ku yi ƙoƙari ku raba ni da shi. Yaron nan ya daina zuwa wajena, ya daina zuwa wajena. Na gaji, na yi iyakacin abin da zan yi, na yi niyyar in taimake shi har iya tsawon rayuwa in Allah ya ba mu iko da rai da lafiya, amma ya ki ɗaukan nauyin karatun shi na yi niyyar yi, in ba mahaifiyar shi sana'a, jari da za ta rinka sana'a. To yaro ya ki zama waje ɗaya, kullum yana hanya, wai shi dole a wajena zai zauna. Ta ina zai yiwu? Ba a rayuwa haka. Ni dai dan girman Allah ina roƙon alfarma a wajen 'yan uwan shi da iyayen shi da makwabtansu da 'yan garinsu da kowa da kowa, dan girman Allah ku taimake ni ku raba ni da yaron nan.
To Allah dai kyauta, wannan kenan. Sai wannan labarin, wai yaya ake ciki ne dangane da lamarin shari'ar Abdul Jabbar? Yanzu kimanin watanni 8 kenan cif cif da wata kotun shari'ar addinin Musulunci da ke zamanta a jihar Kano ta yankewa fitaccen malamin addinin Musuluncin Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa jagorancin mai shari'a Ibrahim Sarki Yola, wanda ya yankewa Abdul Jabbar hukuncin dogaro da sashe na 392 na kundin laifuffuka na jihar Kano.
wanda ake kira Kano State Shari'a Panel Court. An shafe dai shekara da watanni ana tafka wannan shari'a tsakanin Abdul Jabbar ɗin da gwamnatin jihar Kano, wato gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje, wanda daga ƙarshe alƙalin kotun Ibrahim Sarki Yola ya yanke wa malamin hukuncin kisa ta hanyar rataya. An gabatar da Abdul Jabbar ɗin ne dai a gaban kotun a ranar 16 ga watan Julai shekarar 2021 a bisa zargin yin kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma yunƙurin tunzura al'umma, waɗanda suka saba da sashi na 392 na kundin laifuffuka na jihar Kano. Sai dai tun da aka fara wannan shari'a har aka yanke hukuncin, Abdul Jabbar bai taɓa amincewa da wannan zargi da ake masa ba, wanda a koda yaushe yake cewa shi bai yi kalaman ɓatanci ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Hasali ma a cewarsa fito da martaba yake yi da kuma daraja ta ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Alƙalin kotun mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya yanke hukuncin ne a ranar wata Alhamis 15 ga watan Disamba shekarar 2022, inda alƙalin ya kuma yi umarnin a ƙwace masallatai biyu da malamin yake da su, wato masallacin Ashabul Kahfi da ke unguwar Gwale Sani Mai Nagge a jihar Kano da kuma Jami'ur Risali da ke Tukuntawa Gidan Maza, duk dai a jihar Kano. To yanzu dai akalla an kai wata 9 da yanke wannan hukuncin, amma kuma tun daga lokacin da aka yanke hukuncin zuwa yanzu shiru kake ji, inda Abdul Jabbar ɗin shi kuma yake ci gaba da zamansa a kulle a gidan gyaran hali na Kurmawa da ke jihar Kano.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga wata, ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.